Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Maliku Saif ɗan sarki Ziyazanin na huɗu, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, mun bar su Maliku Saif inda suka tashi suka komo birnin su bayan sun dawo daga wancan jabin birnin da suka je. To ko da zuwan su, Maliku Saif ya duba Akila ya ce, maza buga mana ƙasa ki gano mana dalilin wannan makircin. Nan da nan Akila da Barnuhu suka kama bincike, jim kaɗan sai suka gano komai game da wannan lamari. Akila ta ɗauko kai ta ce, su dai waɗannan mutane ba wasu bane, sarkinka ne Sarki Kasimul Abusi, uban matarka Munitu Nafisu da bokayen nan nasa. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba mu ji abin da yake faruwa. Ta ce a lokacin da babban bokan nan nasa mai suna Gaidarusa da ya aiko aljannan nan ya ɗauki matarka Munitu Nafisu, kadiminka Iluru ya kashe shi. To lokacin da boka Gaidarusa ya ga aljannin nan da ya aiko ya daɗe bai dawo ba, sai ya buga ƙasa ya duba ya ga ai Iluru ya kashe shi. Sai ya tafi zuwa Sarki Kasimul Abisi ya shaida masa abin da ya faru, kuma ya umarce shi da lalle ya ɗaura yaƙi su taho su yaƙe ka, in kuma yaƙi zai hallaka shi duk da mutanen ƙasarsa saboda gudun sharrinsa. Dole sarki ya amsa masa zai yi hakan. A wannan lokacin boka Gaidarusa ya kira wani babban yaronsa mai suna Boka Adi. Shi wannan boka duk cikin yaran Gaidarusa ya kera su wajen hatsabibanci a harkar bokanci. A bisa wannan dalili Gaidarusa yake ji da shi. Da zuwan boka Adi ya sumbaci ƙasa gaban boka Gaidarusa ya gaisuwa, sannan ya koma gefe ɗaya zauna. Zamansa ke da wuya Gaidarusa ya dube shi ya ce da shi, ka sani fa kai Adi, duk cikin yarana kai ne wanda na fi alfahari da kai, kuma na karkata bisa shirye da kai tafarkin tsafi fiye da duk sauran bokayen da ke ƙarƙashina. Saboda haka yanzu ina da wata buƙata da kai wadda za ta kasance kuma jarabawa ce gare ka. Na gaya ka kai wajen ilimin bokanci. Da Adi ya ji wannan magana ta Gaidarusa sai ce, ya kai wannan shugaba namu, maza faɗi bukatarka yanzu na isan ma da burinka. Boka Gaidarusa ya ce, buƙata ta ita ce, ina so ka bani shawarar yadda zan yi na bullo Maliku Saif, mutumin nan da ya zo nan ƙasar lokacin da ba ma nan, ya ɓata duk tsafin da muka yi tun shekara da shekaru, kuma ya juyar da mutanen wannan ƙasa zuwa wani addini daban, koma bayan addinin wuta. A 'yan kwanakin baya na aika wani aljani ya ɗauko shi, amma bai iya yin hakan ba saboda wata ɗamara da ke jikinsa, sai ya ɗauko matarsa. Shine wani aljani kadiminsa ya biyo shi ya kashe shi. Kuma yanzu shi Maliku Saif yana can ƙasar da Wariza, ya ribaci wannan ƙasa kuma ya yi galaba bisa ɗan uwanmu boka shi a sha'ana, ya kashe shi bisa taimakon bokaye da aljanin da yake tare da su. Saboda haka kaga yaƙar wannan ba wani abu ne mai sauƙi ba, dole ne sai mun yi tsananin tunani da bincike cikin bokanci sannan mu samu yadda za mu bullo masa. To shine yanzu nake so ka bani shawarar yadda za mu yi. Boka Adi ya sunkuyar da kansa ƙasa ya natsa cikin zurfin tunani, ya samu kimanin rabin sa'a, can sai ya ɗago kansa ya duba ga yadda Rusa ya ce, yanzu abin da za mu yi, mu shirya mu tafi can ƙasar da Warizan. Idan muka je kusa da birnin zan yi amfani da ilimin bokanci na, zan yi wani birnin iri ɗaya da birnin da Wariza, sannan zan juyar da kamanninmu, kai ka koma kamannin Maliku Saif, shi kuma Sarki Kasimul Abisi ya koma kamannin ainihin sarkin da Wariza, wato Sarki Shahzaman. Sannan ne kuma da sauran jama'anmu za mu koma kamannin duk sauran mutanensu. To kaga idan muka yi haka za mu lalata tunanin duk mutanensu, sai mu riƙa kama su ɗaya bayan ɗaya muna kashe su ba tare da an yi wani yaƙi ba. Suka tsaya akan wannan shawara, aka sa ranar tafiya yaƙin. Da wa'adin ya cika ranar tafiya ta zo, Sarki Kasimul Abusa da boka Gaidarusa da boka Adi da sauran sadaukai duk aka fito aka ɗunguma aka tafi. Tafiyar nan ta shekara 30 daga birnin mata zuwa Dawariza, boka Adi ya ɗaure musu ƙasa da sirrin bokanci, cikin kwana 40 suka yanke ta, suka zo suka kafa wannan birni. To kaji wannan shine sababin zuwan suna. Ko da Maliku sai bai ji wannan magana ta bokan ya Akila sai ce, to ai yanzu sai mu rubuta musu takarda mu aika musu cewa mun gane duk makircin su, kuma muna faɗakar da su da yaƙi gobe su fito mu kafsa. Nan da na aka rubuta takarda aka aika wa da boka Gaidarusa. Boka Gaidarusa ya karanta takarda ya gani ya cika da mamakin yadda aka yi har suka gane wannan makirci, sai riƙa zargin Sarki Kasimul Abasi ko shi bayyana sirrinsu domin yana cikin addinin musulunci. A wannan lokaci sai ya dubi Sarki Kasimul Abasi ya ce, kai ni fa ina zargin ka da kai ka bayyana musu wannan sirri namu, domin na lura da kai har yanzu kana addinin nan nasu. Sarki ya musanta wannan zargi na boka. To anan sai boka ya ce, in dai har wannan magana taka gaskiya ce, to gobe kai zaka fara fita fagen daga ka yaƙi musulmi. Idan kuma har ka ha'ince ni ka bari suka kama ka, to ba makawa bayan na hallaka su duk kai ma zan halaka ka.
Sarki yadda da wannan magana ta boka. Gari na wayewa aka fito filin daga aka tsaya aka yi cirko-cirko, sashe yana kallon sashe. A wannan lokaci boka Gaidarusa ya dubi Sarki Kasimul Abusi da nufin ya fita filin daga. Sarki ya bugi dokinsa ya fito filin daga yana kuwa. Can kuma ba tare da neman izini ba, Ɗamari ya wuf ya bugi dokinsa shi ma ya fito, suka haɗu da Sarki Kasimul Abasi suka kama gabzawa. Cikin wani ɗan lokaci Ɗamaru ya ƙuntata sarki yana nufin kashe shi. Ko da sarki ya ga haka sai ya ce da shi, kai kada ka kashe ni, ka dai kama ni domin ni ma musulmi ne kuma har yanzu ina cikin musulunci. Wannan fitowar da na yi ta ne domin na kuɓutar da rayuwata da ta jama'ata. Ko da Ɗamari ya ji haka sai ya fasa kashe shi, ya kama shi ya koma cikin sansaninsu da shi. Ganin haka sai ran boka Gaidarusa ya ɓaci, ya harzuka, ya hawa wata taguwarsa ya fito filin daga da kansa yana wani kuri. Ɗamari ya nufin fitowa sai bokanya Akila ta dakatar da shi ta ce, wannan fa ba fitarka bace ta wace. Nan da na Akila ta fito suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Sai Gaidarusa ya ce, ke kuma wannan tsinanniyar a cikin bokaye wace ce ke har da kika fito kika tare ni da yaƙi? Akila ta amsa masa da cewa, ni ce bokanya Akila, shugabar bokayen birnin Kaimari garin Sarki Kamrunu. Ko ba ka da labari na ne la'anan ne? Jin wannan kalami nata sai ƙara harzuka zuciyar boka Gaidarusa, sai wuf ya zaro wata takarda daga jakar tsafinsa ya jefa ta sama yana wani sambatu. Sai takardar nan ta juye ta koma wani gawurtaccen bakin maciji mai manya-manyan idanuwa jajaye da dogayen haƙura. Yayyo kan Akila gadan-gadan. Ganin haka sai Akila ta riƙa wasu sambatu ita ma, sai ta buɗe hannun rigarta na dama, macijin nan na zuwa ya shiga, sai ta fito da shi ya koma takardarsa, ta dubi Gaidarusa ta bushe da dariya. Sannan ta nuna shi da hannu, sai ji harshensa duk ya ɗaure ba shi da ikon yin magana. Ta tsigo silin gashin kansa ɗaya ta yi masa wani siddabaru, sai koma majajjawa, ta wulwula ta jefi Gaidarusa da ita, ta same shi a ƙirji, ta huda ƙirjinsa, ta fita ta baya faɗi matacce. Ganin haka sai boka Ada hankalin sai tashi ya fito a sukwane ya yo kan Akila. Kafin ya ƙara zo tana Akila ta ɗaure masa harshensa da duk gaban jikinsa, ya faɗo tik daga doki, ta kama shi ta koma da shi sansani a ɗaure. To a wannan lokacin magariba ta yi, sai duk aka sauka domin a huta. A wannan lokaci aka kawo Sarki Kasimul Abusu da boka Adi gaban Maliku Saif. Ya dubi Sarki Kasimul Abusu ya ce, ya kai da kake musulmi ka zo ka yaƙe mu? Ya amsa masa ya ce, ai dama ni ban zo ba sai dan begen ganin ‘'ya'yana da kuma gudun kada boka Gaidarusa ya halaka mani da jama'ata, amma ainihin na cikin addinin musulunci dama. Maliku Saif ya gasgata maganarsa domin dama can Akila ta faɗa kamar yadda ya faɗa. Sai juya kan boka Adi ya ce da shi, yanzu ka bar addinin wuta ka musulunta, in ko ba haka ba yanzu na halaka ka. Boka Adi ya amsa masa da cewa, ai dama can mu shishigi muka yi, tunda muka samu labarin karin jaye boka shi a sha'ana, ai ya kamata musallama. To ni yanzu gaya min yadda zan yi na komo addinin ka, domin na fuskanci shine gaskiya. Nan da na aka gaya masa kalmar shahada ya maimaita ya musulunta. Sannan ya ce, gobe ni da kaina zan fita na tunkari mutanenmu na bujuro musu da wannan addini, duk wanda bai amanna ba kuwa na kashe shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Gari na wayewa aka koma filin daga, boka Adi da Sarki Kasimul Abisi suka fita zuwa mutanensu suka bujuro musu da addinin musulunci, dukkaninsu suka karɓa, duk da sauran bokayen nan su 358. Bayan da aka gama wannan sai aka ɗunguma zuwa cikin birnin Dawariza, ana ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. A nan kuma Sarki Shahzaman ya yi ta musu walima har tsawon kwanaki 40. Ana cikin wannan hali wata rana sai Sarki Kasimul Abisi ya yi nufin koma ƙasarsa. Sai ya nemi izini wurin Maliku Saif, kuma ya nemi yana so su tafi tare da shi har zuwa gonan nan da Maliku Saif suka haɗu da Munniyatun Nafisu, domin yana so shi ma ya masa wata walima ta girmamawa a can. Maliku Saif ya amsa ya yadda za su tafi tare. Da lokacin wannan tafiya ta yi, suka yi shiri duk aka ɗunguma aka tafi zuwa wannan gona. Cikin wasu 'yan kwanaki aka isa wannan gona cikin sirrin alƙalma. Da zuwan su gona ta ƙayatar da su, aka zauna jim kaɗan Sarki Kasimul Abasi sai kira boka Adi ya umarce shi da ya umarci hadimansa da su wadata su da wasanni iri daban-daban waɗanda za su ƙayatar da su. Maliku Saif ya murmushe dubu boka Adi ya ce, dakata bari ka ga aiki irin na hadimin. Nan da na ya gogi allon nan Iluru ya zo gabansa sai raɗa masa ya ce, ya Iluru, yanzu cikin sa'a ɗaya ina so ka wadata jama'an nan duk yawansu da kayayyaki na ƙasaita, ka shirya musu wata liyafa wadda ba a taɓa yin irinta ba a duniya. In ka aikata wannan, ni kuma ne maka alƙawarin zan aura maka ‘'yar uwata Aƙisa. Jin an ce za a aura masa Aƙisa a wannan lokaci, sai hawaye suka riƙa zuba daga idanuwan Iluru saboda tsananin murna da farin ciki. Iluru ya bazama ya tashi ya gaba zai yamma ya kudu ya arewa, Sai ya riƙa ji shi ai faɗin duniyan ma ya masa kaɗan. Ya kuma bazama ya tafi zuwa birnin da ubansa, wato sarkin aljanu a Hamar, yake mulki. Ya je ya tarar da dukkanin aljanun wannan birni, ya ce da su yana so yanzu cikin gaggawa su bazama cikin duniya ko ina, su je duk inda wani shahararren sarki yake abincinsa na wannan rana da abubuwan shansa duk su ɗauko su kawo masa. Rufe bakinsa ke da wuya, aljanu kimanin 900,000 suka bazama cikin duniya domin su cika masa burinsa. Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci aljanun nan duk suka dawo, kowannensu ɗauke da turarruka da akusa na abinci da na sha iri daban-daban. Iluru ya wuce gaba, suka bi shi a baya har zuwa gonan nan. Suka je suka sassauke abincin nan, duk jama'ar da ke wurin suka cika da mamakin irin wannan hanzari da irin yawan abincin da Iluru ya tara a wannan waje. Sai duk jama'a aka kama cin abinci, duk suka ci suka ƙoshi, suka sha daga abubuwan sha da aka kawo wajen nan. Ana cikin wannan hali sai ga Akisa ta zo wannan wuri tana mai gaggawa, ta zo ta gaida Maliku Saif. Shi kuma ya tambaye ta yace, ya lafiya na ganki haka cikin wannan hali? Akisa ta amsa masa tace, yanzu nan ina gida, sai wani bawa cikin bayan ubana ya zo ya same ni ya gaya min ya je can ƙasar Sin domin ziyarta wani ɗan uwansa da yake can. Sai ya juyo labarin ai sarkin ƙasar Sin ya yiwo hawa, ya tafi can birnin Hamar Yemen, wato garinka, da nufin ya yaƙe ka kuma ya rusa birninka, domin yana neman fansan ƴarsa Nahidu da ya aura maka ka kashe ta, kamar yadda mahaifiyarka ta gaya masa lokacin da Iluru ya kai ta can birnin. Ko da Maliku sai bai ji wannan magana ta Akisa sai ya ce da mutane, to ni fa yanzu ban ga ta zama ba, zan koma zuwa can birnin Yemen. Duk sarakunan da suke tare da shi suka ce ai ba makawa, duk tare za mu tafi zuwa ƙasarka da duk jama'anmu. Ya amince akan haka, amma ya ce banda sarki Kasim al-Abasi, shi ya ƙarasa zuwa ƙasarsa da mutanensa. Murjanatu, wadda dama ita ya aura sarki Kasim al-Abasi lokacin da ya ɓata tsafin birnin mata, ta yi baƙin ciki domin jin an ce mijinta ya koma birninsa. Nan sai ta baƙin ciki cewa ba za su tafi tare da ita Yemen ba. A wannan lokacin Murjanatu ta nemi izini wurin mijinta sarki Kasim al-Abasi na za ta bi su Maliku Saif su tafi Yemen, in ya so daga baya ta dawo. Ba a san ransa ba, sai don gudun kada ya hana ta ranta ya ɓaci. Ya amsa mata ya ce ya yadda. Maliku Saif da duk jama'an nan tasa suka ɗunguma suka kama hanyar su ta tafiya ƙasar Yemen. Suka yi ta tafiya cikin sirrin alƙalma na ɗaurin ƙasa. Ita kuma Nurul Huda da Murjanatu da Kaukabu da sauran kuyangi suka shiga rigunansu na tashi suka bi su zuwa ƙasar Yemen. Can kuma a Yemen wata rana Muniyatu Nafisu tana zaune a wani ɗan lambu da ke cikin gidanta ita kaɗai tana hutawa. Sai ga ɗanta Misra ya shigo, ya gaida ita, ya koma kusa da ita ya zauna, sai ya tambaye ta ya ce, wai ni yaushe babana da ƴan uwana Damar da Nasara za su dawo ne? Ni fa na gaji da zaman nan, ban san a halin da ubana da ƴan uwana suke ciki ba. Ni da ma tun lokacin da zaki taho nan ba a san raina na biyo ki ba, kawai dai na yi gudun ɓacin ranki ne shi yasa na biyo ki. Amma yanzu gobe ba makawa zan fita na bi su na koma can wurin su. Da Munitu Nafisa ta ji wannan magana ta Misra sai hankalinta ya tashi saboda sanin taurin kansa. Gashi ita kuma ba ta son abin da zai raba ta da shi. Sai ta riƙe masa dabaru tana rarrashin sa tana cewa, haba ya ɗana, ka tuna fa kai ne wanda duk farin cikin zuciyata da walwalata ya rataya a wuyanka, amma ya har kake tunanin rabuwa da ni ka tafi ka bar ni? Ka tuna fa ubanka sadauki ne, haka su ma ƴan uwanka, kuma mahaifinka yana da hadimai aljanu da jarumai da bokaye da manyan-manyan sadaukai hatsabibai da manyan sarakuna, duk suna ƙarƙashinsa suna taimaka masa. To in ka lura da wannan, me zai sa har ka tada hankalinka game da su? Ai ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same su. To anan tunda ka damu ka gansu, kai haƙuri, na san nan ba da daɗewa ba zai aiko Iluru ya zo ya duba lafiyarmu. To kaga idan ya zo sai in sa shi ya ɗauke ka ya kai ka, tunda kaga yanzu idan ka tafi kai kaɗai ba ka san hanya ba. Kuma daga nan zuwa can ƙasar da Wariza tafiyar shekaru ce masu yawa. Haka ta rarrashinsa da kalamai masu daɗi har ta shawo kansa yadda akan sai Iluru ya zo za su tafi tare da shi. Suka ci gaba da hira da uwarsa, sai tambaye ta yace, ni ko yanzu da zan ga ƴar uwan nan taki sarauniyar nan, wallahi da sai na kashe ta, duk da ƴar uwarki ce ita. Munitin Nafisa ta murmushi ta ce, ai wannan abin da ya faru ba yin ta bane, hukunci ne bisa abin da na aikata mahaifinka na gudu da kai da na yi, babu komai domin na yafe mata. Suna cikin wannan hali sai ga Nurul Huda da Murjanatu da Kaukabu da sauran kuyangi sun sauka gida. Nan da nan labari ya yaɗa cikin gida, duk mutan gida suka zo domin su samu labari a wajensu. Shamatu tana zuwa ta tambaye su ya ɗana Ɗamaru, ita kuma Jizatu ta tambaye su ya ɗanta Nasaru. Duk suka amsa musu suna nan lafiya. Suka kwashe labari kaf suka gaya musu, sannan suka shaida musu Maliku Saif yana nan tafe, Nan ba da daɗewa ba zai zo. Nan da nan Misira ya umarni aka ƙawata birni, ya yi hawa da mutanensa suka fito bayan birni domin taransu. Fitowa suke da wuya sai suka hango ƙura daga nesa ta turnike, suka hango mutane kai kace wasu fari ne suka taho. Da suka zo kusa sai suka hangi Maliku Saif da Damaru da Nasaru suna kan gaba. Da zuwansu Misira ya sumbaci hannun ubansa, ya sumbaci hannun 'yan uwansa Damaru da Nasaru, sannan aka ɗunguma zuwa cikin birni, aka yi ta shagali kwana da kwanaki kan murna da dawowarsu lafiya. Bayan wasu 'yan kwanaki Sarki Sansamu, sarkin ƙasar Sin, uban Nahidu da rundunar mayakansa matasa masu yawa suka sauka suka kafa sansaninsu a kusa da birnin Yemen. Nan da nan labari ya iske Maliku Saif, ya sa aka buga kugen yaƙi. Sadaukansa suka yi shiri suka fito bayan birni suka kafa sansaninsu a nan. Sarki Sansamu ya aiko musu da wasiƙa cewa yana faɗakar da su da yaƙi gobe. Su ma suka mai masa da martani sun shirya. Gari na wayewa aka fito filin daga, aka tsaya aka cirko cirko ana kallon juna. Can sai wani babban bokan Sarki Sansamu ya fito filin daga, yana ihu, yana kuwa, yana kirari, yana gurnani mai firgitarwa. Ya zo tsakiya ya tsaya, ya duba zuwa sansanin Maliku Saif, ya yi kururuwa ya ce, ya ku mutanen Yemen, tsinannu ga falallu, mun zo muku nan ne da niyyar ɗaukar fansan 'yar shugabanmu Nahidu, wadda shugabanku ya je ƙasanmu ya mata maganin ciwon ido, muka aura masa, amma ya ci amananmu ya kashe ta. Saboda haka yanzu ina so Maliku Saif ya fito nan yanzu mu gwabza da shi har na gaggauta halaka shi. Jin wannan magana ta harzuka Ɗamari wuf ya nufin ya fito, sai Akila ta yi maza ta riga shi fita. Ta nufi bokan nan tana cewa, kai ɗan tsinannu kare, kai kuma har waye kai da zaka nemi fitowar Maliku Saif? Ƙarya kake yi. Bokan na ya fusata ya wulwula wata majajjawa da ke hannunsa ya jefo wa Akila. Ta sunkuya ta miƙa hannu ta kama majajjawan nan ta wulwula ta, ta shirya mata wani sirrin tsafi ta mai masa da ita, ta yi masa wani mummunan rauni a wuya. Ganin haka shi ma sai zaro wasu kibiyoyi guda bakwai ya sake jefo mata bisa sirrin tsafi. Ita kuma kafin su zo gare ta, ta sake shirya wani siddabarin, sai kibiyoyin nan suka koma masa duk suka soke shi, suka ƙara raunana shi. Kai haka dai bai gushe ba yana ta jifanta da kumfa tsafi tana mai masa har zuwa wani ɗan lokaci. Ganin haka shi kuma can Ɗamaru ya ƙago sai ya ɗauki wani ƙaton hoge ya taƙarƙare ya jefi kan bokan nan. Saboda ƙarfin jifan har sai da ya tumɓuke kan bokan nan ya faɗi ƙasa matacce. Bokan ya Akila ta kuma cikin sansanin su ta tsaya. Can sai wani bokan daga sansanin mutanen sun ya sake fitowa yana kirari yana cewa, ai yau tun da kuka kashe min ɗan uwa kuma duk taku ta ƙare. Kafin wani ya ankara a cikin sansanin Maliku Saif, tuni Barnuhu ya wufi ya fita ya tunkari wannan bokan, suka yi ta fafatawa. Cikin wani ɗan lokaci ƙanƙani Barnuhu ya kama shi. Ko da Sarki Sansama ya ga an kama masa bokayensa manya guda biyu an kuma kashe ɗaya, sai ya fusata ya fito da kansa, yayyo ɗauki yana kururuwa, fuskarsa ta duhu, idanuwansa suka yi jawur, bakinsa kusur kumfa yake. Ya shiga wani silke na farin ƙarfe ga ɗamararsa ta bakin ƙarfe, ya zo ya ja tunga a tsakiyar fili. Kai in ka gan shi ka ce wani dodo ne. Nan da nan Ɗamari ya ɗauki kansa, suka haɗu, ji kake kaka silke ya haɗu da silke, tartsatsin wuta ya zuba a ƙasa, hayaƙi ya tashi sama, ƙasa ta yi girgiza, sadaukai gabansa ya faɗi saboda kallon haɗuwa da karan batta tsakanin Ɗamaru da Sarki Sansamu. Bayan da suka yi wannan haɗuwa, kowa ya zaro takobinsa, aka kama saran juna, ƙura ta turnike har sai da kyar ake iya hangen su. Cikin lokaci ƙanƙani duk takubansu suka dakushe. Sarki Sansama ya zaro wani gariyo daga jikin siddinsa, shi kuma Ɗamari ya ɗauko ta majajjawa, suka ci gaba da kwafsawa har sai da duk makaman suka lalace. Sai suka koma bugun juna da hannu. Can Ɗamari ya fusata ya ƙuntata sarki, ya matsa shi, sai ya miƙa hannu ya kifa sarki mari, ya kama wuyansa ya dunkumar da shi, ya tuma masa wani uban dundu a gadon baya. Sarki ya ɗimoce ya faɗo tik da kan dokinsa. Ɗamari ya tsalle da kan dokinsa ya duro ƙasa, ya zauna kan ruwan cikinsa, ya tallafi kansa zai masa fashin albasa. Da dai sarki ga haƙiƙa in ya bashi zai halaka shi, sai ɗaga hannunsa ya ce, kai min rai, na tuba, kada ka kashe ni, domin ni ma na musulunta tuni. Jin wannan magana sai Ɗamari ya fasa kashe shi, ya kama shi ya koma da shi cikin sansani, ya kai shi gaban Maliku Saif, ya gurfanar da shi tare da bokan nan nasa da Barnuhu ya kama shi. Maliku Saif ya dube shi ya ce, ya kai Sarki Sansamu, me ya ruɗe ka har ka bujiro mana da yaƙi? Bayan kuma dama can kai ɗan uwanmu ne kuma siriki na, gashi ka musulunta kai da jama'a ƙasarka tun lokacin da na je na auro ‘yarka Nahidu. Sarki ya amsa masa da cewa, ai na aikata hakan ne a sakamakon samun labari da ne a wurin Kamriya cewa ka kashe min ‘yata Nahidu da na aurar da ita gare ka.
Jin haka shine zuciyata ta harzuka har na taho domin neman fansa. Da Maliku Saif ji haka sai ya ce, haba, ya za a na kashe Nahidu? Ai kai ma ka san wannan ba zai yi ba. Ai ba ni na kashe ta ba, mata ce ta kashe ta lokacin da suka kulla wani makirci ita da uwata. Kuma ɗamata ita ma ta yi nadama bisa kashe tan da ta yi. To kaji wannan shine haƙiƙanin lamari. A nan dai sarki ya miƙa wuya tare da duk sauran jama'ar rundunarsa suka sake jaddada musuluncinsu. Sannan aka ɗunguma gaba ɗaya aka shiga cikin birnin Yemen, yaƙi ya ƙare. Bayan da aka samu wasu 'yan kwanaki, Sarki Sansamu ya nemi izini wurin Maliku Saif yana so ya koma ƙasarsa. Maliku Saif ya masa izini, suka yi hawa suka rako Sarki Sansamu da jama'arsa suka kama hanyarsa ta koma birnin Sin. A wannan lokacin Maliku Saif da jama'arsa suka koma cikin birnin Yemen bayan Sarki Sansamu ya yi nisa da tafiya. Wata rana Maliku Saif yana zaune a fada, an cika ana ta fadanci, sai ga Iluru ya shigo fada a firgice, ya zo ya faɗi gabansa ya gaisuwa, ya koma gefe ya zauna. Zaman sa ke da wuya sai Maliku Saif ya tambaye shi ce, Iluru, ya lafiya? Iluru ya duka yana mai rawar jiki da ƙasƙantar da kai ya ce, ya shugabana, ina yi maka tuni ne bisa buƙatar nan tawa ta neman auren Aƙisa 'yar uwarka. Ko da ya ji wannan magana ta Iluru sai ya shiru zuwa wani ɗan lokaci, sai ya ɗago kai ya ce da shi, Iluru, ka sake wani abin daban aurena ko menene, amma ban da auren Aƙisa. In ko ba haka ba to ka je ka nemi auren ta wurin ubanta Sarki Abayaru. Jin wannan magana hasken da ke fuskar Iluru ya koma duhu, gumi ya riƙa tsatsafo masa, hankalinsa ya tashi, ya sabo ta waƙa cikin waƙarsa yana cewa, ka tuna fa kai wani babban sarki ne mai manya-manyan lamari, kuma kyawun isa da kamala ta babban mutum irinka in yi alkawari cikawa yake, baya wasa da shi. Ka tuna fa kai ne wanda nake alfahari da kai, don na sani babu sarki tamkar ka a duniyan nan, domin kana da iko akan sarakunan duniya da bokaye da malamai da aljanu, duk mun zamo ababen yin hidima a gare ka. Ya ƙara da cewa, ka sani fa ni na mota ƙwarai da ƙauna Aƙisa, na yi zurfi a cikin shauƙin begenta, zuciyata ba ta da wani sukuni in ban da begen Aƙisa. Na yi kuka, na yi kuka har na gaji domin hasarar rashin ganin 'yar uwarka Aƙisa. Da Ilura ya gama waƙarsa sai ya ce, to ni fa sai dai kai haƙuri da ni, domin in dai baka aura min ita ba to na san mutuwa zan yi saboda shauƙin begenta. Yana gama wannan magana sai ya faɗi sumamme. Ko da Maliku sai bai ga Ilura ya suma sai san lalle maganarsa da gaske yake, in dai bai aura masa Aƙisa ba mutuwa zai yi. Sai hankalinsa ya tashi ya tsawa, aka kawo ruwa aka shafa Iluru ya farfaɗo daga sumansa, ya zauna yana kuka yana shishiɗa. Maliku Saif ya dube shi ce, Iluru, kai hadimina ne, ka daɗe ka nemin hidima, kana kuɓutar da ni daga bala'ai iri daban-daban. Saboda haka wallahi ina matuƙar ƙaunarka, ba zan yadda ka hallaka ba. Yanzu ka je ka kira min Aƙisa ta zo nan, zan aura maka ita ko tana so ko ba ta so. Ko da Iluru ya ji wannan magana sai hankalinsa ya kwanta, ya farin ciki, ya godiya wurin Maliku Saif, ya tashi ya tafi neman Aƙisa. Iluru bai zame ko ina ba sai kan rufin gidan Aƙisa ya hango ta tana tafiya cikin wani lambu da ke gidanta, ya dube ta duba irin na ma'abota bege, sai ya shiɗe ya suma sakamakon ganinta. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fasara wannan littafi, Maliku Saif ɗan Sarki Ziyazanin na huɗu, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.